Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. A likitance, menene hukuncin mai tsotsar farji a yayin saduwa da mace? Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau za ku ji mahangar likitoci a kan muhimmanci ko hukuncin tsotsar al'aurar mace a yayin saduwa. Shin haɗiye maniyyi na da illa ga lafiya? Sannan shafa maniyyi da mata kan yi a fuskarsu, shin da gaske ne yana maganin ƙuraje da sa kyawun fuska? Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji bayani dalla-dalla tare da amfani da kuma illolin hakan. Ku sani cewa ko kusa ban nufaci wasa da wannan bidiyon ba, ban kuma yi shi don wata manufa ta daban mara kyau ba. Asali ma wannan al'amari ne da ke faruwa a koda yaushe a yanzu, ya zama ruwan dare gama duniya, don haka ku biyo ni. Tsotson farji wannan ɗabi'a ce da mafi yawan ma'aurata da dama da ma wanda ba ma'auratan ba ke yi, suna jin sun fi samun gamsuwa idan suka haɗa da hakan a yayin ibadar aure, ko ma ga manema mata waɗanda muke addu'ar Allah ya shirye su su yi aure su daina. Dole ne a matsayina na musulmi na waiwayi hukuncin hakan a musulunce, wanda kuma a bisa bibiyar jawabi na malamai da tambaya ga masana ilimi babu haramci a kan hakan. To sai dai a likitance akwai wani rukuni na wasu abubuwa da ake kallo a matsayin lalurorin ɗan adam na halayya ta fannin da manyan masana suka fitar da jadawalinsu a matsayin larurorin saduwa da ake kira paralytic disorder, wanda wani sashin da suka fitar ya shafi wannan. To amma ba zan iya zayyano su a yanzu ba don taƙaita tsawon bidiyon, sai zuwa nan gaba insha Allahu idan Allah ya nufa zan kawo muku larurorin, domin idan da mai irinsu to ya sani yana buƙatar ya daina, ko kuma idan ya gaza to sai ya nemi kulawar likitocin halayya wato psychiatrist. Kai tsaye kamar yadda musulunci bai haramta ba, shi ma a likitance babu wani sanannen bincike da aka yi karo da shi da ya nuna illa game da hakan ƙarara, sai dai ma wasu alfanu da masana suka yi ƙoƙarin fitarwa, kamar inda suke cewa hakan daidai ne da shan maganin ciwon jiki domin rage raɗaɗin ciwo wato anti-inflammatory. To sai dai ba komai ake gudu da irin hakan ba, illa kar a yi hakan har sai an tabbatar da lafiyar juna, musamman idan ba matarka ba ce, domin akwai cututtukan da ke biyo maniyyi ko maziyyi kamar ƙwayoyin cutar ƙanjamau, ciwon hanta, herpes virus da sauransu. Idan babu ko ɗaya matarka ce, to abu na biyu da muke gudu shine kada mutum ya je ya sa ma matar ƙwayoyin infection, musamman bacteria da akan samu a tattare cikin bakin mutum ta sanadiyyar ragowar abincin da mukan ci wanda ya maƙale mana a haƙora, inda suke biyo miyau su taho, ko kuma shi ɗin ya sha dattin vaginal bacteria flora ya zo yana fama da ciwon ciki, domin wasu matan suna da ƙarancin tsafta. Idan har ya kasance mijin ba mai kula da tsaftar haƙora ba ne a koda yaushe, to lallai zai iya sa mata waɗannan ƙwayoyin infection ɗin na bacteria daga cikin bakinsa. Kuma kar jin haka ya sa mutum ya ce yanzu to duk sanda za su yi mu'amalar aure sannan zai ke yin buroshi domin samun damar yin abin da suka saba. A'a, tun minti 20 zuwa 30 ake so a yi buroshi, saboda maganganun da za ku ke yi zai sa bacteria ɗin da ka wanke su bi numfashi su fice. Haka ko abinci a ƙa'ida ba wai daga kammala burosh ya kamata a ci ba, ana so kuma sai kamar bayan minti 45 da yin burosh ɗin sannan za ka ci komai ko yin abin da aka saba. Saboda haka lallai ne su ke tabbatar da tsaftar bakunansu a koda yaushe sannan su kiyaye hakan. Sannan kuma ga kai ma namijin, idan mace ba mai tsaftace gabanta yadda ya kamata ba ne, kai ma za ka iya ɗibar ƙwayoyin cututtuka, musamman yadda wasu kan haɗiye miyau ɗin a yayin wannan artabu, za su iya fuskantar ciwon ciki da sauran 'yan matsaloli. Amma dai tabbatar da cikakkiyar tsafta ce ita ce maganin kome, sannan kuma ake shaving a kan lokaci. Ga masu ganin ƙuraje bayan sun yi shaving, to abin da za su ke yi kafin su yi shaving ɗin da kamar minti 10 zuwa 5, su samu ruwan ɗumi su ke zama a ciki domin wajen ya jiƙa, su kuma riƙa canja reza duk sanda za su yi hakan. A kuma daina sa ƙarfi ana kartar fatar gun, in ana haka ba za a samu ƙuraje bayan an yi shaving ɗin ba. Mu sani tsotson farji a tsari na cikakkiyar tsafta wannan baya ciki, saboda in dai mutum na da cikakken ilimin yadda mu'amalar auren ya kamata ta kasance, to ba sai ma an kai ga irin wannan ba. Sai dai da ke kowa da yanayin yadda Allah ya halicce shi da tsarinsa, amma azzakarin namiji ya fi zamowa abin tsotsa mara matsala kaso 90 fiye da farji, saboda nan depot ce. Ga batun shan maniyyi kuma, ni dai har a safiyar yau na yi bincike na kuma karanta littattafai na cutuka da dama, ban ga inda aka fidda wani ciwo da hakan ke haddasawa ba, kamar yadda na faɗa muku, sai ma ƙoƙarin bayanin anti-inflammatory effect da yake da shi. Don haka in dai an yarda da lafiyar juna, babu wani ciwo na hanta ko ƙanjamau da za a iya ɗauka, shi kenan kawai. Ga batun shafa maniyyi a fuska, har yau dai babu binciken masanan da ya tabbatar da hakan na maganin ƙuraje. To amma idan ma ya yin ba abin mamaki ba ne, duba da irin sinadaran da ya ƙunsa, kuma an ji da yawa matan da suka yi hakan na nuna gamsuwarsu kaso 99 a kan hakan cewar akwai biyan buƙata. Shawara dai shi ne, na farko, a tabbatar da tsaftar al'aura a kodayaushe, ba sai in ana shirin saduwa ba. Na biyu, maza ake canja boxer aƙalla sau 4 a sati, mata ake canja pant aƙalla sau 10 ko 14 a sati, wato sau 2 a kullum. Na uku, a matsayinki na mace ki guji matsi tare da cushe-cushen abubuwa a farji da sunan tsuke kai, domin ba fa bola ba ce ke, kina kashe ni'imar gabanki ne. Na huɗu, aski duka mazan da matan aƙalla duk kwanaki 30 zuwa 40. Na biyar, rashin tsafta idan ya haɗu da infection, ko kuna yin wannan ba za ku ji daɗin saduwa ba, don haka ake tsarki da ruwan ɗumi ga duk wanda ya samu dama. Na shida, ga mata, ku daina wanke farji da sabulu, ku sani farji na wanke kansa da kansa, shi ya sa wani lokacin za ku ji abu mai yauƙi mai haske na fitowa, wannan ba infection ba ne, aiki ne na Bowman's gland, wanke ku yake yi. Na bakwai, ake ƙoƙarin gwada wani post ɗin, kada kullum a ce wannan tsotse-tsotsen sai an yi shi, in yayi yawa to fa zai zama da larura, kamar yadda a gobe in Allah ya so ya yarda za ku ji abubuwan da suke larurar. Na takwas, a kuma riƙa motsa jiki akai-akai. Wannan shi ne bayanin da zan iya yi muku a wannan lokaci, da fatan za a ilmantu. Allah ya datar da mu, amin.